Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Freedom muryar jama'a ki gabatar da Inda Ranka. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewar wani faifan bidiyo mai kunshe da jan hankali kan zargin faɗin da 'yan majalisu ke yi na ƙara nuna yadda ake yi wa talakan ƙasar nan fafa lolo, a ringa cin gari da su ana barin su da kutaren bayi. A jihar Kano kuma mutane na ci gaba da kukan yadda jami'an hukumar yi wa titunan Kano faci ke rarake tituna kuma su yi shakulatin ɓangaro da su, lamarin da ke kawo haɗari da jikkatar al'umma. Idan Laila ta ƙiya, Hausawa sun ce wai a koma basha. Hukumar Hizba ta jaddada ƙudurinta na dakatar da kaman kilakai da masu baɗala. Maimakon Operation Kau da Baɗala, yanzu Hizbar ta koma Operation Gyara Kayanka. Ma'aikatar ƙasa ta jihar Kano ta ƙudura aniyar magance matsalolin harƙallar filaye a faɗin jihar, har ma kuma kwamishinan yake cewar ƙarshen 'yan harƙalla ya zo ƙarshe. Hatsari ba sai a mota ba, wata tsohuwa ta kwankwaɗi fenti a zatanta wai kindirmo ta samu. Kaɗan kenan daga cikin ƙunshin Inda Ranka na wannan lokaci, sai ku gyara zama domin jin cikakken abin da shirin ya ƙunsa. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Nasir Salisu Zango ke muku sallama tare da farin cikin sake saduwa da ku a cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana sukan ce ka sha kallo. Yau za mu faro shirin ne da wani faifan bidiyo wanda na ga alama haƙiƙa ya yamutsa hazo, la'akari da fuskar da ke cikin bidiyon da kuma nauyin magana da ke ƙunshi cikin saƙon. Wato shehin malamin nan Dr. Bashir Ali Umar ne ya bayyana matuƙar damuwa kan yadda 'yan majalisun ƙasar nan ke yin jalla-kujalla da dukiyar talakawan ƙasar. Cikin wannan kunshin bidiyo, Dr. Bashir ya yi duba kan kasafin wata kwaleji a Ikko da suka ayyana naira miliyan 600 a matsayin kuɗin da za su kashe. Amma sai 'yan majalisun suka mayar da kasafin ya koma sama da naira biliyan 40. Dr. Ali Umar ya bayyana wannan a matsayin tsantsar zalunci da rashin imani da ci da gumin talakawan ƙasar nan, waɗanda kullum suke rayuwar hannu baka hannu ƙwarya. Ya kuma ce dole talakawa su dage da addu'a domin neman ɗaukin mahalicci bisa wawaso da ake dakawa dukiyoyin nasu, kuma a zo ana cewar an tafi ciyo bashi domin tayar da komaɗar tattalin arziki.
Da su budget ɗinsu abin da suka kai miliyan 632, amma mutanen nan 'yan majalisa suka mayar da budget ɗin nan biliyan 40 da miliyan 800 da 'yan kai. 'Yan kar ma sun fi asalin buƙatar wajen. Kuma abin da za su yi wannan biliyan 40 ɗin da 'yan kai rabawa za su yi tsakanin su. Makaranta ga abin da suka ce suna so. To daga kuɗin mutane ko kuma daga bashin da aka ciyo wanda 'ya'ya da jikoki su za su rinka biya. Shi yasa wallahi to mu tashi tsaye da tsananta addu'a. Muna cikin halin tsanani, to Allah yana karɓan addu'a mu. Addu'a ce kawai za ta yi mana maganin wannan zalunci.
Dr. Bashir Ali Umar kenan, babban malami kuma mai kishin talakan Najeriya. Za mu ci gaba da tattaunawa kan wannan batu har ya isa kunnen waɗanda abin ya shafa. Daga wannan batu na ci da gumin talakawa kuma sai batun kukan da al'ummar jihar Kano ke ci gaba da yi dangane da ayyukan hukumar gyaran titunan Kano wato Karma. Mutane dai na kukan yadda jami'an hukumar ke zuwa da kayan aiki su rarake titi kamar za su gyara, amma sai kaga sun kwashe kayan sun bar gun a rarake, a ɗauki lokaci babu gyaran babu alamarsa, lamarin da ke jawo haɗura da jikkatar mutane. Wani bawan Allah da ya ɗauko 'ya'yansa ƙanana da zammar zuwa makaranta daga titin Northwest zuwa Kabuga ya faɗa guda daga cikin irin waɗannan ramuka da Karman ke haƙawa, kuma shi da 'ya'yan nasa duka sun raunata. Har ma yake roƙon gwamnan Kano a matsayinsa na mai tausayi da ya taimaka ya sa baki a yi wani abu kan wannan halayya ta mutanen Karma.
Daga Northwest zuwa Kabuga duk sun bi sun faffasa hanyar. Yanzu nan wajen na zo na ɗauko yara zan kai su makaranta. Sun zo sun yi rami ya kusa wajen inci 12. Mun zo mun faɗa, yanzu haka ni duk na ji ciwo, ‘'ya'yana duka duk sun ji ciwo. Ba haka ya kamata a yi ba, in an ya kamata a zo a sa, a zo a gyara gurin nan, kuma ko alama ba su sa ba. Muna kira da gwamnati, gaskiyar magana, su zo su duba mutane hanyoyin su. Wallahi muna magana da Allah dai a duba mana dai, in ba za a yi aikin nan ba kawai ma a rufe hanyar nan.
To amma a nata ɓangaren hukumar lura da titunan jihar Kano wato Karma ta bayyana cewa jama'a a yi mata haƙuri domin yanayin aikin ne a haka. Ta ce idan aka yi la'akari da yadda titunan suka lalace, wajibi ne a kawo ɗaukin gaggawa na gyara su. Kuma shi bisa al'ada idan aka yi haƙa irin wannan sai an ɗauki lokaci gurin ya sha iska, kana kuma za a zo a yi aikin. Don haka suka ce a ƙara haƙuri, ga ma muƙaddashin daraktan hukumar da bakinsa.
Wannan abu ne da mai girma gwamna yake ta ƙoƙarin a gyara titunan Kano, saboda an zo an same su a cikin hali marasa kyau. Bayan damuna ta wuce, yanzu babu tunanin ruwa. So mun zo mun yanka, mun buɗe, an cire ƙasar da bata da kyau. So kaga ba kana cirewa ka zo ka saba. Za ka tabbatar da cewa a guri ya sha iska, sannan za a kawo suitable material. So duk lokacin da muka buɗe tituna ne wanda alhamdulillah yanzu sun dawo, an juyo kansu, ana ta rufe su da kwalta. Wanda in Allah ya yarda aiki ne wanda ku kanku za ku tabbatar cewa aiki ne ake mai inganci, ba wani aiki ba ne da za a ce aiki da gobe ko jibi za a dawo.
To Allah ya sa a dace. Kamar yadda kowa ya sani, a jihar Kano dai batun harƙallar filaye batu ne da ke ciwo al'umma tuwa ƙwarya. Abu ne mai sauƙi ka sayi filinka da kuɗinka na guminka a baka cikakkun takardun gwamnati, amma bayan ka biya kana zaune sai ka ga wani yayi nisa a gini har ma ya kai linta ko ma an sayarwa da wasu. Kuma idan ka yi magana sai ka ga an fito da takarda mai kyau irin taka. Wannan matsala da sauran matsalolin harƙallar filaye na daga cikin manyan matsalolin da suka addabi gwamnatin jihar Kano. Kuma dalilin ƙoƙarin kamo bakin zaren warware wannan matsala ne ya sa ma'aikatar ƙasa ta jihar Kano ƙarƙashin kwamishina Alhaji Abdul Jabbar Muhammad Umar da ake wa laƙabi da ɗan amanar gwamna ta ƙudura aniyar kawo ƙarshen wannan harƙalla kacokan a faɗin jihar Kano. Kwamishinan ya sha alwashin cewar gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya baiwa hukumar dukkanin goyon baya ta hanyar kayan aiki na zamani domin cimma wannan muradi. Don haka ne ma yake kira ga al'ummar jihar Kano da su baiwa wannan yunkuri haɗin kai domin magance wannan matsala. Har ma kuma kwamishinan ke yi wa al'umma albishir da cewar sannan hankali harƙallar filaye a Kano za ta zama tarihi, domin komai zai koma bisa tsarin zamani na kwamfuta, ba cuta ba cutarwa.
Mutanen Kano sun gaji da irin wannan matsaltsalu. A zo ka ga mutum fili ɗaya mutane 10 duka suna alaƙanta kansu da mallakar wannan fili. To alhamdulillahi, mun duba mun gani nan ba da jimawa ba gwamnatin jihar Kano ta fito da wani tsari da za kawo ƙarshen wannan mummunan ɗabi'a. Insha Allahu tsari ne da zai tsaftace wannan matsalar gaba ɗaya ta mallakar filaye. Wannan kuma shine wajen canja ita kanta takardar mallakar fili. Saɓanin da a ɗau takarda iri ɗaya kaga ma'aikatar ƙasa ta bayar a kan filaye, kuma babu wata hanya da za a tantance wacce ce jabu, wacce ce kuma take ita ce asalin mallakin. Wannan sabon takarda da za mu fitar insha Allahu yana ɗauke da duk wani harkar fasaha da zai tabbatar da cewa mutumin da aka mallaka wannan fili shi kaɗai a gurinsa zai kasance ingancin, saboda hanyoyi na security features da aka saka wa wannan takarda.
Honorable Abdul Jabbar Muhammad Umar kenan, ɗan amanar gwamna, kwamishinan ƙasa da tsare-tsare na jihar Kano. Wata majiya daga ma'aikatar ta ƙasa ta kuma shaidawa inda ranka cewar ai shirin ma yayi nisa a hukumar domin sauya dukkanin satifiket ɗin filaye da gidaje a faɗin Kano. Kuma nan da ɗan ƙanƙanin lokaci za a ga abubuwa suna saisaita. Don haka ne ma ake neman haɗin kan al'ummar jihar Kano domin kawo ƙarshen 'yan harƙalla waɗanda ba za su yi marhabin da wannan sabon tsari ba. To wannan kenan. Nan gaba kaɗan za mu kawo muku rahoto kan yadda hukumar Hizba ta ayyana sabon tsarin magance baɗala. Amma kafin nan za mu ɗanya da zango a teburin Matawalle. To madalla. Jami'an 'yan sandan kula da zirga-zirgar ababen hawa da ke a ofis ɗin MTD a nan Kano sun gode wa Allah subhanahu wa ta'ala bisa ƙarin girma da suka samu daga babban sifetin 'yan sandan ƙasar nan. Waɗannan jami'ai waɗanda ke kai kawo wajen kula da ababen hawa sun bayyana cewar ba za su mance da babban sifetin 'yan sandan ƙasar nan ba wajen samun wannan nasara. Sun kuma yaba wa muƙaddashin babban sifetan da jami'in hulɗa da jama'a na ƙasa da kwamishinan 'yan sandan jihar Kano da mataimakansa, sai kuma tsohon babban jami'in lura da ofishin MTD a Kano CSP Magaji Musa Majiya da wanda yake jagorantar ofishin a yanzu CSP Abubakar Imam da sauran waɗanda suka taimaka musu da shawarwari da addu'o'i, suka ce Allah ya bar zumunci. A nan kuma hukumar Hizba ta jihar Kano ta ayyana dakatar da yaƙin da take yi na kaman masu baɗala mai lakanin Operation Kauda Baɗala, inda aka maye gurbinsa da sabon tsarin Operation Gyara Kayanka. Wakilinmu Yusuf Bala Abdallah yana da cikakken bayani.
Operation na gyara kayanka da 'yan magana kan walakabi da bai zama sauke mu raba ba ya ci gaba da gudana kamar yadda hukumar Hizba ta bayyana za ta fara gabatar da shi. Ko a daren jiya hukumar ta je gidajen gala da ke Sabon Gari da Ibedi da dai sauran gurare domin dai yin wa'azi da gargaɗi da kuma jan hali da hannunka mai sanda. Kamar yadda Dr. Mujahideen Aminuddin, Mukaddashin babban kwamandan Hizba ya bayyana.
Yau mun fita patrol wanda hukumar Hizba ta fita na nasiha, wanda mun je gidajen gala da yawa, wanda alhamdulillah mun zazzauna da shugabannin, wanda inda muga ana yin abin da bai dace ba na shaye-shaye ko na rawar da bai kamata ba, don mun haɗa mun yi faɗa, mun ja kunne, mun yi nasiha. Muka dawo wajen Sabon Gari, shi ma wasu matan da suka ga Hizba suka ta guje-gujen su, ba mu dai kama kowace ba, duk wacce ta tsaya mun zo mata nasiha, wasu ma mun sa su a mota mun mai da su gidajen su. Amma haka muka ci gaba da patrol, mun je wajen gidan sarki, mun je wajen asibiti, mun je wajen Ibrahim Taiwo, duk kusan Kano nan mun karaɗe ta.
Yau dai kusan makonni 2 kenan da binne Operation Kau da Baɗala, aka kuma maye gurbinsa da Operation Gyara Kayanka, wanda 'yan magana kan ce bai zama sauke mu raba ba.
To Allah ya sa mu dace. Can kuwa daga kotun shari'ar musulunci da ke Fage, wata mata ce ake zargin ta je satar shinkafa wani gida, amma da aka ganta sai ta yi da'awar cewar ita ba mutum bace, aljana ce. Wakilin Aminu Abdu Baka Noma yana da cikakken bayani.
Tun da fari da 'yan sanda na su gurfanar da Amina Idris da kuma Fatima Muhammad a gaban kotun ƙarƙashin jagoranci mai shari'a Umar Lawal Abubakar, bisa kwashe tuhumar haɗin baki domin aikata laifi da shiga waje ba da izini ba da kuma sata. Mai gabatar da ƙara, lauyan gwamnati Barista Zardini Mustapha, ya karanto musu, nan take suka amsa laifinsu. Kotu kuma ta aike da su zuwa gidan gyaran hali har zuwa ranar 14 ga watan 12 domin yi musu hukunci. Ana dai zargin su da shiga gidan Maryam Muhammad da ke unguwar Jar Kuka. Nan take matar ta ido biyu da Fatima, ita kuma ta tsorata ta, ta ce ita aljana ce, amma bata tsorata ba. Nan take ta yi kukan kura, ta kuma kama ta tare da yi mata ihu. Jama'ar gari kuma suka kawo ɗauki a lokacin aka kama ta aka miƙa ta hannun 'yan sanda. Inda aka same su da laifin satar wata shinkafa da wata jaka da wasu har ma da wasu kayayyaki daban-daban.
To Allah ya kyauta. Ita kuwa wata dattijuwa mai kwaɗayin kwankwaɗar kindirmo ta gamu da gamanta. Bayan da ta ɗauki wani gwangwanin fenti a zatanta kindirmo ne, ta kuma sha rabin gwangwanin. Har ta kai ta shiga cikin wani hali. Wakiliyarmu Zainab Aminu Bakori tana da cikakken bayani.
Dattijuwar 'yar asalin ƙasar Ingila ta sha rabin kwata na bokitin fentin bayan da ta yi kuskuren tunanin cewa yogurt ne a gabanta, kuma ta ɗauka ta ɗauki abinta hankali kwance. Matar mai suna Bobby ta zama abin mamaki bayan da jikanta ya wallafa hotonta a shafinsa na Twitter, wato X. Alex Ten ya rubuta a shafin nasa na Twitter cewa kakata ta sha rabin kwata na fenti a yau, tana tsammanin yogurt ne. Sai dai an yi sa'a sinadarin da ke cikin fentin bai yi wani tasiri na illa a kanta ba.
To Allah ya kiyaye na gaba. A nan kuma tsangayar Imamul Bukhari ƙarƙashin jagorancin Sheikh Dr. Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo na sanar da ɗaliban ilimi cewa ta fara sayar da fam na shiga diploma, wato professional diploma, a ɓangaren darussan addinin musulunci na shekarar 1446 wanda ya daidai da 2024 na shekarar miladiyya. Ana buƙatar ɗalibin da zai shiga wannan karatu ya kasance yana fahimtar larabci, tsarin karatun na maza da mata ne. Ana wannan karatu ne a ranakun Asabar da Lahadi. Mata daga ƙarfe 9 na safe zuwa ƙarfe 12:30 na rana. Su kuwa maza, tunda ba sa yin girki a gida, za su fara nasu daga ƙarfe 4 zuwa bayan sallar isha'i. Domin ƙarin bayani sai a tuntuɓe su a masallacin Juma'a na Markaz Al-Imam Al-Bukhari Rijiyar Zaki, ko kuma a tuntuɓe su a lambar waya 08162722139. Kafin mai salama, ga takardar neman taimako ta wata baiwar Allah mai suna Bilkisu Sani, wacce ta gamu da lalurar koda, ake neman naira 331,000 domin ci gaba da kulawa da lafiyarta. Sai kuma takardar neman taimako ta wani bawan Allah mai suna Ɗahiru Musa, wanda shi kuma ake neman naira 171,000 a asibitin Makka domin yi masa aiki. Shi ma ya ce ba shi da hali. Sai kuma takardar neman taimako ta wata mai suna Aisha Abdulmumin, kuma ake neman naira 44,400 domin yi mata aiki. Ita ma ta ce ba ta da hali, a taimaka a ceci rayuwarta. Da fatan bayan Allah za ku taimaka. Shi kuwa kamfanin Rauda Travel and Tours yana sanar da maniyyata zuwa umarar azumin Ramadana na shekarar 2025 cewa su gaggauta zuwa su yi bukin da wuri, a ba su bizar su tun a watan Disamba da za a shiga a kan farashi mai sauƙi. Da neman ƙarin bayani sai ku kira 08061220643. Duka duka kuma da wannan ne shirin ya zo ƙarshe. A madadin dukkanin abokan aiki, Yusuf Bala Abdallah, Aminu Abdu Baka Noma, sai kuma Abdulrahman Hamisu na Madina da Zainab Aminu Bakori. Abdulrahman Ado Babe sarrafa na'ura don sada da ku. Nasir Salisu Zango a madadin Samira Sa'ad Zakirai nake cewa mu kasance cikin ƙoshin lafiya, bisalam.